Me ya hana mu haƙo ma'adanan nan ne? Ga su nan ko ina, a gasu a Kaduna, a Zamfara.
Gane Ai wato wannan harka ce ta cinikin duniya. Shekara ya fi 30 baya sai aka sa Najeriya a cikin reserve. Reserve wato komai iya ƙoƙarinka, komai iliminka, ba za ka iya sayar da ma'adinan Najeriya ba. Saboda Bature ya ajiye, sai ya gama amfani da na wasu wuri tukunna, ya gama kwashe musu, sannan zai zo kanku. Amma sai dai waɗanda suke zuwa suna yi muku shekara 40 suna satan ku. Akwai wanda aka san suna satan industrial emeralds in Najeriya shekara 40 da ya wuce. Copper a Tudun Wadan Kano, copper a kan sama-sama take. Kai tunanin arzikin da za ka yi ba sai ka ma yi haƙa ba tukunna ka fara ɗiba. Uranium ɗinku tun daga Maiduguri, me Boko Haram uranium ɗinku ne. Satan uranium shi ya kawo Boko Haram, shi ya sa Boko Haram ya ƙi tafiya. Wato in ba mun natsu mun gane cewa haɗa mu yaƙin addini, yaƙin ƙabilanci don a yi muku sata ba ne, ba za ku taɓa ganewa ba.
Ƙabilanci.
Duk wannan yaƙe-yaƙen da muke yi kan mai, ba don arzikin ana ganin a hannun federal yake ba. Federal na sai da mai ko? So yaƙin a haɗa Krista da Musulmi, a haɗa Hausa da Inyamurai, a haɗa wane ne. Najeriya tana da arzikin da kowa zai zama mai arziki.
Allahu.
Wannan ina son kowa ya gane. Muna da arzikin da ɗan Najeriya ba shi da zancen talauci, babu a gun ɗan Najeriya. Amma sai mun fi ƙarfin waɗannan 'yan tsirarunmu kaɗan da suka sayar da mu a waje, da suke kunna waɗannan fitinunu kawai don arziki, ɗan arzikin da ake basu. Don Allah, me ya tsiyar an baka kayi ɗan kuɗi, kana da ɗan jirgi ko kayi gida a America, kayi gida a ina ne, amma kalarka mai sharan titin America sai ta zo ta ci mutuncinka, ko ɗan sanda ya danna ka ya kwara ka kurkuku saboda kalarka kawai. Wannan shine nake yake matsa mu Na yanda muka kasa gane cewa arzikinmu ya fi arzikin Amerika, ya fi arzikin Ingila.
Matsa miki.
Su suke buƙatar mu, ba ma bukatan su. Ya fi France. Ya kamata mu yi nazari, mu dubi mutanen da suka san menene ake kira dynamics, mu nemo su su yi mana shugabanci, ba tarkacen da muke ɗaukowa ba kullum ba. Dan Allah dan Annabi.
Yaya daga ƙarshe lokacin mu yayi, yaya Hajiya Aisha Ismail za ta so tarihi ya tuna da ita?
To, zan so a gani a wacce ta so ƙasarta gaskiya, take son ƙasarta.
Wannan bayanin ƙarshen ya nuna haka gaskiya.
Take son ƙasarta.
Kina son ƙasar.
Kuma na amince da ƙasata, kuma na yadda da ƙasata cewa ƙasata tana cikin ƙasashen da suke girmansu ya fi girman ƙasashe da yawa a duniyan nan. Amma 'yan cikinta sun ƙi yin la'akari, kuma sun ƙi ɗaukan wannan nauyi su gyara kansu, su gyara ƙasansu. Suna da komai, ba abin da ba su da shi. Suna da land. Ƙasar Najeriya ba abin da ba ta fitarwa. Duk abincin da ake fitarwa a duniya akwai sashen da za ka fitar da shi. Mutanenta duk duniya an san cewa muna da ƙwaƙwalwa. In ka cire mu muka je sauran ƙasashe, yadda ka san tsuntsaye haka muke flying. Kuma an san cewa muna da arzikin. Yanzu ka duba ikon Allah, ya ba mu mai, muka wulakantar, muka wance kalar, ko ba haka ba, muka ballagazar da shi. Sai ya ba mu gas. Yanzu siyasan duniya zai koma gas, saboda kowa ya gane cewa mai yana taɓa yanayin duniya.
Na'am, ɗumama yanayi.
Yawwa, saboda haka gas zai koma. A yau muna kan gas da yake in ba na ɗaya ba, na biyu, na uku deposit.